The Accountant General of the State,
Wannan hasken ba zai bari hoto ya kyau.
sauran manyan jami'ai na gwamnati da suke a wannan guri,
Shi ne ya kallo ba.
iyaye mata da suke a wannan guri, sauran jama'a 'yan uwana masu ɗaukar da yaɗa labarai da suke a wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jiya ba an sha wahala. Kai, da je gida, ya san har ukun dare ban bacci wallahi. Ai nema magana ta wannan, nema magana ta messenger, na gaba kai magana ba.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana a wannan zagaye na ci gaba da cika alƙawura
Ajiye wayar nan. Salo. Ai, wala ana ga na
da mai girma gwamnatin Kano ya ɗauka yayin da ake yaƙin neman zaɓe na farfaɗo da wannan tsari da inganta shi na ba wa mata jari da za su yi sana'a su inganta rayuwarsu, su inganta rayuwar ‘ya'yansu da mazajensu.
Jiya ba?
Wannan alƙawura ta kai mu har ga ba da fom lokacin zaɓe a ba wa mata su cike don mu jaddada musu cewa duk wani mai cewa ya taimake su a baya, musamman kuɗin Buhari da aka yi ta magana. Kuɗin Buhari kuɗin Kwankwasiya ne, tsarin Kwankwasiya ne, shi suka ɗauka, shi suka yi. Lokacin zaɓe ana ta jan hankalin mata da wannan muke ƙara jaddada musu cewa ku sani da faɗin Najeriya kaf gwamnatin Kwankwasiya ce ta fito da ba da wannan tallafi na musamman ga mata. Ga fom muna ba ku, muna tabbatar muku cewa za a ci gaba da wannan tsari kuma za a inganta shi. Saboda haka daina ɗaukar hankali ana yaudarar ku, ku zaɓa abin da kuka sani, ku zaɓa abin da kuke so, ku zaɓa abin da kuka yarda da shi, shi ne tafiyar Kwankwasiya. Kuma cikin ikon Allah, mata faɗin jihar Kano, wasu ma ba 'yan Kwankwasiyar ba ne, sun yadda, sun karɓa, kuma sun zaɓa. Wannan kuma shi ne abin da ya kawo wannan gwamnati da muke ciki kan gadon mulki. Saboda haka muna gode wa Allah, muna gode wa mata da irin namijin ƙoƙarin da suka yi wajen zaɓo wannan gwamnati.
To ba zai kyau ba.
Wanda ya sa dole mu jinjina mai girma gwamnan jihar Kano da ya tsayuwar daka ganin cewa an cika wannan alƙawura da aka ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe na ɗorewa da ci gaba da inganta wannan tsari na tallafin mata na wata-wata. Yau aka mai da shi ₦50,000, mace 100 kowace ƙaramar hukuma a kowane wata. Wannan ba ka da wani abu irin sa a tarayyar Najeriya kaf, jiha 36 da Abuja, ba inda ake wani.
Yanzu ba.
Kuma ana yin wannan ɗori a kan dukkan abubuwan alkhairi da ake yi a ƙarƙashin wannan gwamnati, ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru, Abba Gida Gida. Wannan tsari an taɓa watanni ana da ƙorafe-ƙorafe da yawa, mata suna taiwa mai girma gwamna ƙorafi cewa abin nan baya zuwa wurinsu. Da haka ake ɗaukar matakai na ganin abin nan ya isa hannun waɗanda ya kamata ya isa. Ya kamata mata da al'ummar jihar Kano su sani, mai girma gwamna ya ba da umarni an kafa kwamitoci, kwamitoci na ƙananan hukumomi da na mazaɓu, na yadda za a dinga fito da mata ana rabon.
Kwamitocin nan sun haɗa da CRC da ma ita ce jagora, sai Proper, Kano Proper, sai jam'iyya da kuma option one. Kun sa cikin tsarin taswirar mu ta siyasa muna da abin da ake kira option one. Wanda option one da jam'iyyar NNPP akwai wakilcin rundunar Kwankwasiya a local government da mazaɓu. Akwai wakilci na caucus, elders kenan, akwai su a ciki. Akwai masu mulki a local government, kana da chairman a ciki, a mazaɓa kana da kansila a ciki. Akwai masu riƙe da mulki, wata mazaɓar akwai kwamishina wanda aka ɗauko daga wannan mazaɓar, yana cikin kwamitin nan, ko akwai SA yana cikin kwamitin nan. Wannan an yi ne don a ba sannan akwai shugabar mata ta Kwankwasiya, ta jam'iyya, ta Proper, da kuma wanda suke cikin jam'iyya ko a jiha ko a local government suke wakiltar mata. An sa mata a cikin kwamitin nan da yawa saboda mata su san me ake yi, su san yadda ake fito da waɗanda za su ci moriyar wannan tallafi da ake bayarwa. Da yawa ƙananan hukumomi mata sun yi complain, sai a yi rabon a gama, shugabar mata ta jam'iyya ba ta ma san an yi ko an raba ko aka ba.
Wannan ba ta yi.
Sai a yi rabon a gama, shugabar mata ta Kwankwasiya ba ta ma san an yi kowa aka ba.
Nan ba.
Wannan kwamitoci da aka sa mata suna ciki.
Ba ta yi. Ba ta motsa.
Mata suna ciki. Saboda haka nake kira alhamdulillah shugabannin ƙananan hukumomi ga ku a tsaye. Ku tsaya tsayuwar daka ku yi adalci. Nauyin nan yana wuyan ku fiye da kowa. Kuma kar wani ya dinga ziga ku, ko yana jan hankali ko yana raba muku hankali cewa kuma yanzu lokacin ku ne wanda kuke so za a sa, ba shi ne maganar ba. Mun yi alkawari da mutane, sun yi alkawari an ba su form, tun da ba mu zo ba, tun ba mu zo ba, ballantana ku ku zo. Sanadin zuwan mu Allah ya kawo. To alkawarin nan tun ana kamfen aka ɗauka, kuma duk kuna sane. So ba magana ce ta cewa ni yanzu lokaci na ne, duk wanda aka yi wa alkawari a share su, wanda nake so zan sa yanzu ba. Ya zama cin amana. Ina jaddadawa wannan sunan cin amana. Mu kiyaye da wannan. Kai ne shugaban karamar hukuma, waye zai zo ya zuga ka ko ya raba ma hankali, ya ɗan fara dukkan mutuncin ka, ya ce wai wannan shi iya mutuncin ka kenan? Ba shi ne iya mutuncin ka ba, ba kuma shi ne iya isar ka ba. Amma kuma wannan ɗin ya isa ya zubar da mutuncinka, ya zubar da isar taka in kai wasa da shi. Ba ma son mu riƙa jin ana samun matsaloli daga shugabannin ƙananan hukumomi. Muna sanar da irin pressure da masu sa pressure ɗin cewa sai a share list. Mai girma gwamna ne ya ba da umarni a ɗauko list ɗin nan na wanda suka cike form, wanda suka cike form. Kuma shi ne abin da muka yi. An ɗauko wannan list ɗin, shi ake aiki da shi. Ina jin duk jihar Kano na local government ɗaya ce ta Rogo suke da uzuri cewa su ba su ba da form nan ba saboda wasu dalilai a wannan lokaci. Mazaɓa ɗaya ko biyu suka ɗauka suka ba. Saboda haka mai girma gwamna ya ba da umarnin cewa a yi musu a bisa lalurar su.
Wannan hular wa ka kawo ta? Wannan hular.
Amma sauran nan duka mun tura form, ku yi checking, a yi screening
Wa ka kawo ta? Mugun kyau ma. Da yana nan ma yanzu sai na ɗau ɗaya wallahi.
An yi checking, an yi screening, akwai ɗan matsaloli da za a rasa ba nan da can, amma dai akan wannan doron za a ci gaba da tafiya insha Allah har a gama wannan zangon na forms da ke hannu.
Sai kwana biyu wajen na fi sati ina zuwa gaban ku ka ɓata Eh?
Kuma daga nan ku za ku zauna cikin kwamitocin nan ku ta fito da waɗanda za a yi wa. Duk abin mai sauƙi ne. Waɗancan na bayan naku ne.
Ya zo gaba ma na muna godiya ƙwarai da gaske ga mai girma gwamna da irin tsayuwar daka da ya akan ci gaba da wannan al'amari da dagewa cewa a ɗau matakai abin nan ya je hannun masu shi. Don ma'aikin Allah, don Allah da girman Allah, ku ba da gudunmawa a yi iya ƙoƙari a ga abin nan ya je gurin waɗanda ya kamata ya je. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
No, no.
Muna godiya ɗan masanin Kwankwasiya, His Excellency Comrade Ali Abdulsalam Gwarzo. Yau na ji wata sabuwar magiya.
No.
Da girma ɗan masanin Kwankwasiya ya ce
Sa akan nan za a sa, akan kawai dora shi za a kai.
Dan girman ma'aikin Allah, kuma dan Allah shi kansa, kuma dan girman Allah. To ka ƙarshen magiya kenan wannan. Saboda haka mata, ana fata kun ɗauki wannan darasi. Kowace ta alkinta abinda da girma gwamna zai danka mata hannu da hannu. Da girma gwamna, da yin haka daidai wannan gaba za mu gayyaci rukunin fitattun mata mawaƙa waɗanda za su nishaɗantar da mu a wannan taro na mata. Su ma mawaƙan mata ne zalla, ƙarƙashin jagorancin
Gaskiya dai wannan abun da ɓata aiki. Wancan. Ana ɓata aiki.
To alhamdulillah, da girma gwamna, daidai wannan gaba za mu gayyaci rukunin fitattun mata mawaƙa da ke wannan jiha ƙarƙashin jagorancin sabuwar 'yar Kwankwasiya da ta karɓi shahadar Kwankwasiya a hannun jagoran Kwankwasiya a ranar taron bikin haihuwarsa, wato Hajiya Fati Nijar da kuma Maryam A.
Ɗau hoton nan.
Baba, wanda za su fito wannan guri domin su nishaɗantar da mu. Fati Nijar, Maryam A. Baba da tawagar su, idan kun shirya, bismillah.
Na gode. Girma girma, Allah shi ne mai girma.